أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a yanda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi tarihin magabata. A lokutan da suka gabata mun ji harkon tarihi na wato Asma ya gidan Abubakar Siddiq. Mun ji matashiyar magana akan ita Asma'u, wanda muka ji wato a darasin da ya gabata. Mun ji cewa dai Asma ya uwa ce ga Aisha wadda suke uba ɗaya. Sannan kuma mun ji cewa mamarta ana kiranta da Fatila, ita Asma mamar Aisha ana kiranta Ummu Ruman, wanda dukansu ɗiyan Abubakar Siddiq ne. A yau insha Allah za mu ci gaba a kan bayani a cikin wannan labari na ita Asma. Sannan a ƙarshen bayanin namu mun ji cewa Asma'u dai ta zaɓi cewa ta zauna tare da babanta da kuma wato uwarta Aisha tare da mamar Aisha kin, wato matar babanta kenan. To wannan shine abin da muka ji a wancan lokaci. To a yau sai mu ji cewa menene ci gaba ga labarin ita wato Asma binti Abubakar. Yace wali as da yake muna fassara shi ba sai mun karanta ba. Wato Asma'u tana da suna wanda ya shahara, kawai da muka ji a farkon darasi cewa wato ana kiranta da Zatun Nataqain, ko muka ce za mu ji bayani akan abin da ya shafi wannan kalma kin a darasi mai zuwa. To bayanin da muka samu shine wato Asma'u lokacin da Abubakar Siddiq da shi da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, a daidai lokacin da suka bar Makka suka tahi bisa hanyar Madina, sun yada zango a wato wani wuri wanda Asma'u tana zuwa ta kai musu abinci kamin su wuce kenan zuwa ta su ta hijira kenan. To a wannan lokaci Asma in ta shirya abinci za ta kai ma Annabi da Abubakar Siddiq, sai zamo sai ta tana da wani mayahi ko gyale za a ce, ko abin da take lullubawa wanda yake kamar gyale haka. To sai ta tsaga shi saboda tana so ta ɗaura abincin kenan, ba ta da yadda za ta yi, ba ta da irin abin da zai shahi wurin sa abinci ko wani abu da za ta ɗaura irin haka. Alhamdulillah. A muka ce to ɗan wurin da take sa abincin, kamar a ce ɗan kwano ko wani ƙoƙo haka, tana so ta ɗaure shi ta samu abin da za ta ɗauke shi kenan, domin ta ce za ta yi mai nisa zuwa inda suke ta kai musu abinci kenan. To sai ta tsaga wannan ɗan mayahin nata ko gyale nata, sai ta ɗaura wannan ɗan wato ɗan ƙoƙon na abinci da take ɗaukan musu, sai ta tahe da shi. To sai yasa sai aka zana mata wannan suna, ta tsaga ɗan gyalenta ne ko kallabinta ko kuma a ce wani mayahi haka, abinda ne mutum ya lulluɓe jikin shi, sai ta raba shi biyu, ta ɗaura wato abincin da take ɗauka da rabi, rabin ta ɗan laga haka nan. To sai aka zana mata wannan suna da Zatu Natakai kenan, tana wato da wannan laƙabi wanda ta shahara da shi. To na abin da suka yi bayani cewa dalilin da yasa aka zana mata wannan suna, tana kai musu abinci kamin su wuce zuwa Madina, a daidai inda suka yada zango kenan. To ita ke kai musu abinci, tana ɗaure shi a cikin ɗan wato ƙyallen da ta keta ko kuma mayahinta ko gyalanta, takan kai musu abinci. To sai yake cewa wato Asma ta haɗu da wato abun nan abun makirci na Abu Jahal ko kuma mugunta ta Abu Jahal. Lokacin ya zo wato gidansu bayan Abubakar ya tafi shi da Annabi sun hijira, sai zo yana tambayar ta ina babanki, ta ƙi gaya mishi. Akan wannan ya mata wani irin mari wanda wato mari ne wanda yake na mugunta. To shine nan mala yake cewa wato a lokacin da daren da Annabi ya hijira shi da Abubakar Siddiq, to sai Abu Jahal wato ya zo gidansu, wurin gidan Abubakar, ya zo yana tambayar wato Ita Asma cewa ina babanki ya tahi da shi da Annabi, ina suka dosa, wace hanya suka bi, ina suka nufa. Yana so ya ji wani labari kenan, sai ya zo na tambaye ta Asma, domin ita ce babba a cikin gidan, wato Aisha ita karama gare ta ce. Sai Asma ta ƙi gaya mai, ta ƙyale shi, ta ƙi faɗa mai inda babanta da Annabi suka tahi. Ta ce mai bata san inda suka yi ba, ta hita batun shi. Abu Jahal da ya ji zafin wannan, ta ƙi gaya mishi abin da wato ta sani cewa sun bi wuri kaza ko suna wuri kaza, ya ɗaga hannun shi ya mare ta, wato mari irin na ƙeta da na cutarwa kenan, mari mai tsanani ya mata, ya mare ta sosai da ka sani. Wato suka ce har sai da 'yan kunnanta suka haɗi, irin ka san mace tana da 'yan kunni, ka bige ta irin haka, to ɗan kunnanta sai da ɓantale ya haɗi kenan. To kaga wannan abin da Abu Jahal ya mata dan ya nuna wato ya fusata, ya hasala. Ta dai ƙyale shi, bata ce komai ba, ta hita batun shi, ta yi haƙuri, bata gaya mai inda suka tai ba. Haka dai lokuta suna tahiya har Asma'a ta kai lokacin aure, wato an aurar da ita ga wani wato daga cikin wato mayaƙi zarumi a cikin mayaƙa na musulunci, wanda ana kiran shi Zubair ɗan Awwam. Shine mijin da ta aura lokacin da ta yi aure, ta aure wato Zubair ibn al-Awwam kenan, wanda mutum ne wanda yana tsananin kishin Asma, baya so wato ya ji abin da ya shahe ta, yana kishi a kanta kenan, yana kishin matar shi, wato shine Zubair ɗan Awwam, tsananin kishi yake da shi akan Asma kenan, matar shi, ita ce a gida Abubakar Siddiq. Suka ce kishin da yake ma Asma, tsananin kishin da yake mata, wato har kishin ya kai ma yana takura mata ko kuma yana sa ta damuwa akan wannan kishi ya yawa, kishi mai tsanani yake ba kaɗan ba, Zubair kenan. To har tana jin damuwa akan wannan kishin yana takura mata. Amma duk da haka dai ta haƙuri, tana juriya, ta kuma zauna tare da shi saboda tana son shi, tana girmama shi, tana mutunta shi. Haka dai Asma ta kasance wato tana kuma iya ƙoƙarinta ta nisantar da duk wani abu da zai tado kishin wato Zubair ɗan Awwam, saboda ta san mijinta mai kishi ne, to ba za ta yi wani abu wanda zai sa ma ya ji kishi ba. Tana iya ƙoƙarinta don ta kautar da wannan kishin nashi. Yace su wato suka ce tana hidima gare shi, tana mishi hidima sosai, tana kyautata mishi shi da ɗiyan shi, wato ɗiyanta kenan. Ta kasance tana wato kula mishi da wani dokin shi, wanda dokin ma har da wani suna gare shi, ana kiran shi da wato Ya'sub, sunan dokin Zubair ɗan Awam kenan. Tana kula da wannan doki, tana ciyar da shi, ta shayar da shi, ta duk abin da ya kamata. Tana zuwa ta samo mishi abinci daga wani wuri da ake ce ma Nawa, wato wuri ne mai nisa tsakaninsu da inda suke kenan. Ta zo ta samo abinci ta kawo ma wannan doki nashi, ta gyara abincin, wato ta abin da sai an wato gyara shi ne, misali a ce abin da sai an yi wani ko daka shi ko sai an yi wani gyaran shi, sussuka shi da sauransu, duka tana yi. Ko a ce abin da sai an sussuka, ko in na kakkaɓa na a kakkaɓa, in na matsa na a matsa, duk abincin da doki yake ci. Ka san shi doki ba sauran dabbobi ba ne ka ba shi kara ya ta ci, dole sai abinci wanda yake buƙata. To takan samu abinci, ta je ta hawo wani wuri da ake kira Nawa, ta samu ta kawo ma wannan doki na mijinta wato Zubair, ta kawo mishi, ta bashi wannan doki nashi. Tana kula da shi sosai kamar yadda take kula da yaranta da mijinta. To suka ce haka dai al'amari ya kasance har tana shan wahala, tana wato shiga tsananin damuwa da wahalhalu, tana shan wahala sosai yanayin kula da doki da kuma kula da gida da ya nesa ta samu abinci. Har wata rana babanta ya gane ta, wato ta kai mishi shakawa, ta kai mishi wato koken cewa ita wa tana ɗan shan wahala, da za a samu a taimaka mata, tana da buƙata. Sai babanta ya tambaye ta cewa ai kina son mijinki? Ta ce lalle tana son shi. Ta ce ba dan yana son shi ba, ai da ban yi haƙuri akan duk abubuwan da nake fama da su a gidan shi ba. To sai ya ce mata, babanta Abubakar ya ce, to ki yi haƙuri tunda dai kina son mijinki, wato duk matar da ta haƙura ta zauna da mijinta, idan su 'yan aljanna ne to za su tashi 'yan aljanna a ranar wato alƙiyama. Matarka ta duniya idan kun zamo a lahira 'yan aljanna, to kuma ita ce matarka a ranar alƙiyama. Sai sanar da ita wannan, da haka sai ta yi haƙuri.